Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, ‘yan uwa masu tarin albarka, mune kowa da kowa fatan alkhairi, mune muku barka da yau kuma barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. A wanda kamar yadda aka sani, kamar kullum a wannan gida duk bayan kwana biyu akan ji wasu fa'idoji sun fito daga bakin harsunan mu, ko su kasance laƙunƙuna ne akan dafa'i ko akan jalabi, ko kuma su kasance ainihin addu'o'i ne akan jalabi ko dafa'i ko biyan buƙata, ko kuma dai su kasance ainihin saƙandamai ne. To insha Allahu ga wani muhimmin sirri yau ma muna ɗauke da shi na samun buɗin arziki. Sirri ne na samun fatahi na kuɗaɗe insha Allahu muke ɗauke da shi a yau a wannan gida mai tarin albarka. 'Yan uwa, kuma sai a kashe kunne a saurara a yadda ake aikata wannan sirri insha Allahu ta'ala. A duk wanda yake so Allah ya sare mashi kuɗaɗe masu yawa, babu tsaitsayawa, babu ƙaƙƙautawa, to insha Allahu ya yi ƙoƙari ya lazumci wannan sirri ba tare da shan wahala ba. Allah zai yassare mashi abin da zai hidimomin rayuwar shi. Sannan kuma wannan sirri babu wahalar aikatawa, don ba yawa gare ba, iya yanda ka gan shi haka yake, sai dai kawai adadinsa ne. To adadinsa ma ko ya kai 100,000, na san mutum zai iya buge shi rana guda. Kuka ko da 170,000 ne, mutum zai iya buge shi rana ɗaya, saboda wa fakihatin kasira. Wa fakihatin kasira shine za a yi lazamin shi. Wanda duk yake so Allah ya buɗa mashi hanyoyi na samun kuɗi babu tsaitsayawa, to insha Allahu ya yi alwala, ya sallah, ya nafila, sannan ainihin ya yi istighfari, ya salatin annabi, ya la ilaha illallahu, to sannan sai ya ɗauki wannan lazimi ya ci gaba da gabatarwa. Ya ci gaba da gabatar da shi wannan lazimi wa fakihatin kasira, wa fakihatin kasira, wa fakihatin kasira, wa fakihatin. Haka mutum zai jera ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi, mutum sai ya buga adadin 70,000 rana ɗaya. Adadin 70,000 rana ɗaya, haka ake so a aikata wannan sirri. Sannan idan mutum ya aikata wannan sirri rana ɗaya 70,000, ana so a fara shi ranar Lahadi. Ranar Lahadi ake so a fara. To in ka fara ranar Lahadi, to in Allah ya yarda ana so ranar Litinin ma kai 70,000, Talata ma kai 70,000, Laraba ma kai 70,000, Alhamis kai 70,000, Juma'a kai 70,000. Kaga Asabar 70,000, Lahadi sai ka ida 70,000, to kaga ka cika adadi sati guda. To in Allah ya yarda kafin ma ka ida kai ƙarshe, in Allah ya yarda kai da kanka za ka ji buɗe, za ka ga wayoyi ma in ka bi waya ka buɗe suna ta damun ka mutane. In Allah ya yarda za ga buɗe ya taho ma bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. 'Yan uwa, saboda ƙarancin lokaci muke taƙaita wannan bayani a nan. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu masu lafiya, Allah ka ƙara mu lafiya. Allah ka biya buƙatunmu da buƙatun 'yan uwa musulmai masoya manzon Allah, buƙatun waɗanda suka jingina buƙatunsu a gare mu. Allah da mu da su ka san kowa, ka san buƙatun shi da alkhairi. Allah ka biya mana don matsayin salatin Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama.
Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum jami'an ayyuhal muslimun. Masha Allah la quwwata illa billah. Alhamdulillah, muna godiya.